Kafiri kan kawo wasu zantuttuka sai ce shi yake so kawai kai. Idan ka zan wawa sai ka bi shi a kai. To shi kuma Ƙur'ani ya faɗa maka, waddu law tudhinu fayudhinuna. Abin da suke fata kawai shine kaɗan karkata kaɗan zuwa ga wata buƙata tasu, sai kuma lokacin sai su kai ka ƙasa. Shi musuluncin ɗaya ne, ba a yin sa don a burge wani, kuma ba a zuwa a yi sassauci kan wani abu don zuciyar wani ta me ta yi daɗi. A'a, Allah ake bautawa shi kadai. Da haka daga lokacin da kake musulunci, ba ka cewar wani ba musulmi ba ya ce da kai ga wani abu naka a cikin addini shi ne kawai baya so ka rinka yi, sai ya ce ka daina wai domin ya ƙaunace ka. To haka suka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka nuna su fa matsalar su ba wai manzon ba ne suke da matsala da shi, fa innahum la yukazzibunak, ai ba wai kai suke ƙaryata ba, sun san kai amini ne, walakin zalimina bi ayatin lahi ne yajhadun, azzalimai ne suke yin me jayayya da ayoyin Allah. To da haka baka cewa dan kana so su ƙaunace ka ko kuma su bi ka ɗin, bari kai ma ka ɗan karkata kan wata buƙata ta su. Kada mutum ya fahimci abin a karkaci, ga bayani. Musulunci yana zaune da kowa lafiya a rayuwa ta duniya, kuma yana mu'amala da kowa wanda kowa zai ji daɗin wannan mu'amalar a rayuwa irin ta ne, irin ta duniya. Idan addini ya raba ka da wani, to kuma addini ya kuma umarce ka ka kyautata masa a rayuwa ta me? Ta duniya. Amma duk abin da yake da alaƙa da lahirarka, da kai da shi ko raba me? Ko raba gari. To shi sa idan aka ce wannan ba musulmi ba ne, sai yake kallon akwai wani abin da kuke yi cikin addininku da yake so wai ku daina yi saboda ya faranta masa ne rai. A'a, daga lokacin da ka karkata ka kai ƙasa. Sai dai ka faɗa masa wannan addinin da ya ga bai masa daidai ba, addinin ne ya umarce ni da in kyautata maka. In kana jin yunwa baka abinci, in kana jin kishi in shayar da kai ruwa, idan kana buƙatar tufafi in sa ma, idan kana da wata buƙata ta duniya in yi ma, idan ka ban min iyalanka a hannu in ɗauki mataki na kyautata musu da kuma ba su kariya, in ka bar duniya in kula da 'ya'yanka, idan ba ka da lafiya in kai ka asibiti cikin dukiyata, in yi maka duk wani abin da ake yi wa ɗan adam a duniya. Ina kallon alaƙa ta da kai duniya ce kawai, shi yasa baka yi addini na ba. To da haka lakum dinukum ne waliyar din sai ta tabbata, kana da tsarinka na addinin ka kai wanda take da alaƙa da lahirarka, ni ma ina da me nawa da take da alaƙa da ranar ƙarshe wanda zai zama sanadiyar shiga ta aljanna. To amma kuma wannan ba zai zo ya sa ka ce to shikenan cikin abin da yake da alaƙa da lahirata ba, ka zo ka ce akwai wani karkata da kake so in yi domin ka ji daɗi.